US Congressman ya ce Iran suna yaudaran su da tsoffin missile, sai sun harba tsoffin missile sai air defense ɗinsu ya rage ƙarfi. Bayan ya rage ƙarfi, sai su yi amfani da sabbin missile wurin kai hari inda ake so, kuma harinsu yana nasara. In fact, sun yi ƙorafin cewa air defense system nasu yanzu ya raunata, wato ƙarfin shi yana raguwa wurin Iran suna amfani da wani dabaran yaƙi. Abin da Iran suke amfani da shi shine Iran suna harba, farko abin da Iran suke fara yi shine sai su harba tsoffin missile. Idan sun harba tsoffin missile, sai air defense system ya ringa kaɗo tsoffin missile, ashe an harbo sabbin missile wanda ba su sani ba. Shi kuma sabbin missile yana daga Iran zuwa Jordan, instead of da sai ya yi kusan minti 20 yake zuwa kamar yadda tsoffin missile yake zuwa. Shi kuma sabon missile yana zuwa minti 5 zuwa 7. To sai ka ga inda ake so ya je, shi wannan sabbin missile yana zuwa. Shi yasa harin da Iran ta kai ƙasan Jordan ya tada hankalin ƙasan Amerika matuƙa. Amerika hankalinsu ya tashi. Ta yaya hankalinsu ya tashi shine wannan sensitive area inda sojojinsu suke ɓoye, a nan ne aka kai hari. Bayan an kai hari kuma sai aka yi nasarar kashe sojojinsu. Ƙasan Amerika sun ce an kashe sojojinsu guda biyu, an raunata guda ɗaya. Ƙarya ne, wannan ba gaskiya ba ne. An ce kusan sojojinsu kusan gaba ɗaya suna cikin wannan ɗaki ɗin inda Amerika ta harba, inda Iran ta harbo missile ya shigo wannan ɗaki. Kuma missile ɗin a cikin ƙaramin zango ya taho ƙasan Jordan, ya zo ya kai hari ya kashe musu sojoji da yawa. Hankalin Donald Trump ya tashi, inda Donald Trump ya ce bai ji daɗi ba, hankalinsa ya tashi, ya ce bai yi tsammanin haka zai faru da su ba. Ya ce wanda suka ba da sadaukar da ransu kuma an kashe sojojin ƙasar Amerika, hankalinsu ya tashi. US Congressman ya ce suna tunanin cewa ƙasar Rasha da ƙasar China ne suka ba wa ƙasar Iran technology na fasahan gano inda sojojin suke da kuma precise target inda aka kai target ɗin. Ya ce abokanan gabansu number one ba kamar China, saboda China ne take ba da bayanan sirri wa ƙasan Iran, wato wani ilimi yanda za su kai hari ɗin. Wato the truth of the matter shine China da Rasha bata ba wa ƙasan Iran a precise target inda za su kai hari ba. Iran sun gano inda za su kai hari, sai dai ko su ɗin US suna so su yi diversifying ɗin attention ɗin mutane saboda su ɗauka cewa fa Iran tana samun information bayan an yi nasara a kansu, an kai musu hari, an kashe sojojinsu. Yanzu suna so su canja narrative ɗin, su canja bayanin cewa ai ƙasar Rasha ne da China suka ba bayanan sirri wa ƙasar Iran, har ma Iran suka yi nasarar kai musu hari a sansanin sojansu na Al-Azraq da ke ƙasan Jordan, kuma ya yi sanadiyyar kashe sojojinsu da yawa. Suna so su canja tunanin mutane su ce a ai Rasha ne, sai su fara magana da Rasha. In fact, abin da Amerika suke shi ne duk lokacin da za su dakata da yaƙi, to za su fara zargin waƴansu ƙasashe, sai su kenan su dakata, sai su je su ƙara shiri. Yanzu na samu labarin cewa ƙasar Amerika harin da ta kai jiya ta ce is over, ya isa haka. Yanzu abin da Amerika take so ta yi, ko da a ce ƙasar Iran ba ta yarda ta tattauna ba, to za su koma su ɗan ja baya kwana 2 ba su kai hari ba. Kwana biyun nan ba wai ba sa so su kai hari ba ne, a'a, za su je su yi regrouping, za su je su yi sabon shiri saboda su ƙara kai hari ƙasar Iran. Iran ta riga ta fahimta, shi yasa wannan karon Iran ta fito fili ta ce ba za a yi tattaunawa ba, kuma ba za su yi tattaunawa ba, saboda sun gane cewa ƙasan Amerika suna amfani da tattaunawa ne wurin shirin kai musu wani sabon hari ko kuma wani shiri na ƙoƙarin ina ne za su kai hari. Su suna tattaunawa, su kuma suna duba ina ne za su kai hari. Shine wannan tattaunawa, suna amfani da tattaunawa ne wurin shiri, sabon shiri, kamar yadda ƙasan Iran suka faɗi. So don haka sun ce ba za su ƙara tattaunawa da su ba. Allah ya sa mu dace.